Yaya yake cika waɗannan ma'aunai na addini? Abu na farko da ya kamata mai tarbiyya ya lura da shi a matsayin ƙa'ida shine tarbiyya ba matsantawa bace ba, ba kuma tsana bace ba. Ana so a komai da zaka gudanar na tarbiyyantar da 'ya'yanka ya zamanto soyayya ita ce jagaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya soyayya wani sinadari a cikin rayuwa ta ɗan adam, tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam, kai tsakaninsa ma da mahaliccinsa. Sanyawa a cikin zuciya da ɗan adam zai yi na cewa wannan ɗana ne, akwai ƙauna a tsakanina da shi, akwai soyayya mai ƙarfi, akwai jin ƙai, akwai tausayi, zai ba shi damar da izuwa ga zai ɗora shi akan kowane bigire wanda yake na daidai. Duk abin da zai cutar da kai ba za ka so ya cutar da ɗanka ba. Duk abin da yake sunan shi tozarci, sunan shi lalaci, sunan shi ɓatanci, ba za ka so ya same ka ba, kamar yadda bai kamata ka so wannan abin ya samu ɗanka ba. Da haka ya kasance cewa lallai asasi, ma'ana tubali na abin da ya shafi tarbiyya tsakaninka da 'ya'yanka, ya zamanto cewa soyayya ce. Kamar yadda na faɗa, Allah ya sanya soyayya a tsakanin jinsin 'yan adam, tsakaninsu da juna, sannan kuma tsakaninsu da shi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a cikin hadisi ingantacce inda ya ce idan ɗan adam ya ga ɗan uwansa yana so, to ya sanar da shi. Wannan duk yana nuna yadda aka yadda da alaƙa ta soyayya tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Addini ma bai bari kaɗai haka ba, sai ya bamu wani abu wanda za mu haɓaka soyayya a tsakanin zamantakewar mu gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum." Shin bana gaya muku wani abu da in kuka aikata zai zamanto kun ƙara danƙon ƙauna a tsakaninku da juna ba, ma'ana a tsakaninku ‘yan uwa musulmi? Afshu salama bainakum, to ku yawaita yaɗa sallama a tsakaninku. Wannan muna magana akan ƙauna bi sifa amma, to ina ga ƙauna da take a tsakanin mahaifi da kuma abin da ya haifa? Da haka ya zamanto ƙa'ida ta farko cikin ƙa'idojin da zaka sanya a sinadarin tarbiyyarki shine akwai ƙauna da soyayya tsakaninki da 'ya'yanki. Ko da kuwa gurin fassara wannan ƙaunar akwai abin nan da Hausawa suke cewa kaza tana taka 'ya'yanta ne ba dan ba ta son su ba. Domin ƙauna tana da fassara ta fiskoki daban-daban. Tana shiga lallaɓawa, tana shiga bi a sannu, tana shiga shagwabawa, tana shiga kuma wani lokacin a murza, a ciza, a busa domin a samu abin da ake so a samu na alkhairi a cikin wannan yanayi na tarbiyyantarwa. Abu na